شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
يا أيها الذين آمنوا، يا قوة نسكي إيماني، إذا لقيتم الذين كفروا، إذا كوكا حدود وإن سكا كافرتا، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا، إذا كوكا حدود da waɗanda suka kafirta a wajen yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, kada ku juya ku ba su bayan ku, kada ku juya ku ba su bayan ku. Wa man yuwallihim yawma idin dubura, duk wanda ya juya ya ba su bayan shi, illa mutaharrifa liqital, face wanda ya kauce ya bauɗe dan dubarar yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'a, ko wanda ya bauɗe zuwa wata jama'a. To in banda wa'annan, duk wanda ya juya wa kafirai bayan shi ana cikin yaƙi ya gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya dawo da fushi daga wajen Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa tana jahannama, wa bi'sal masir.
Saka wa malam alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Ana ƙara tunatar da 'yan uwa cewa har yanzu asusun neman taimakon aikin faɗaɗa wannan makaranta ta Sahaba yana nan buɗe, ɓangaren kuɗi da kayan aiki. Waɗanda aka ayyana su zagaya suna iya zagayawa don karɓar taimako daga 'yan uwa. Sannan kuma akwai asusun banki na Sahaba Islamic Center mai lamba 0000826194, 0000826194, a Jaiz Bank, Sahaba Islamic Center. Sai saƙo daga masallacin Sahaba game da darussa 30 kan kalmar shahada. Yau darasi na uku. Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa huɗu kamar haka: imani da samuwarsa, imani da rububiyarsa, imani da uluhiyarsa, da kuma imani da sunayensa da siffofinsa. Wannan shine ma'anar imani da Allah. Sai tambayoyi. Wannan ce, akramakallahu, Allah ƙara maka ikhlasi da sabati. Shin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da kwaɗayin lada an gafarta masa?
Cewa sai wanda ya yi sallar duka a cikin jam'i ba. Tun yana halatta a yi sallar mutum shi kaɗai. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar tarawih ya yi ta so uku cikin jam'i. Daga baya koma yana yin ta shi kaɗai saboda jin tsoron a farlanta ta. Da haka ba zai zama sharaɗi ba a ce sai ka yi ta cikin jam'i sannan za ka shiga cikin ma'anar wannan hadithi. Sai dai wanda ke sallar tarawih a cikin jam'i ya fi wanda yake yin ta shi kaɗai. Duk da a mazhaban Malikiya mutum ya yi ta shi kaɗai shi ya fi dacewa in ba a ji tsoron barin masallatai ba kowa ba. Duk da wannan shi ma kuskure ne. Tun hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar dare, wato sallar tarawih cikin jam'i, Allah zai ba shi lada kamar ya raya dare duka. Wanda ko shi kadai kaga bai da wannan ladar sai in ya raya daren duka, dare duka kullum. Ta haka yin ta cikin jam'i ya fi falala. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma yana ta cikin jam'i, saboda abin da ke jin tsoro na a farlanta ta ya kau da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu alam.
Masha Allah. Wannan ce ta sayan kayan jimilla bayan an gwada ma mutum samfarin wato kayan, misali dila ya yi wa wani gwanjon wasu kayan shagonsa saboda tsufansu ko kasuwarsu ta yi ƙasa, shi kuma sai ya je ya duba ya sayi. Yana son ya san halaccin hakan. Sannan ce menene halaccin sadakar da wasu ke yi yayin da suka samu wani abu na farin ciki, kamar sun haddace Alƙur'ani ko wani ɓangare nashi, suna kawo hujja da hadisin Ka'ab bin Malik wanda ya yi sadaka saboda karɓar tubarsa da Allah ya yi.
Wannan hadisi tabbas zai iya zama hujja tabbas. Ka'ab ibn Malik da Allah ya karɓi tubar shi ya sadaukar da wasu abubuwa nashi sadaka saboda Allah. Haka idan abin farin ciki ya zo maka yi wani abu irin wannan babu laifi. Amma sai da kaya jimla ne kai na buƙatar ƙarin bayani game da wannan. Wallahu alam.
Ya ce idan mace ba ta da lafiya wa ke da haƙƙin yi mata magani, mijinta ko yayanta?
Wanda ka cin moriyarta. Baya ke cin moriyarta. Da haka shi zai mata magani. Kwarai da gaske. Babu shakka akwai saɓani tsakanin malamai game da rashin lafiyar matar aure. In ta yi rashin lafiya, wa zai ɗauki nauyinta? Uwayenta ko mijinta? Akwai saɓani tsakanin malamai kan wannan matsala. Haka hidima da mata suke a gidaje, tana kansu ko tana kan miji? Magana ta gaskiya, lalurar mace duka tana kan mijinta, kamar da cinta da shanta, biyan bukatunta, haka ciwonta, lalurarta duka yana kan miji. Hakan ta ciwo shi zai ɗauki nauyin yi mata magani. Hidima kuma ta gida tana kanta, ita za ta yi tuwo, ita za ta yi shara, ita za ta yi duk hidimar gida tana kanta. Wannan shi aiki ya gudana a kan shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, kuma dalilai daban-daban suna tabbatar da haka. Da haka rashin lafiyar mace matar aure yana kan mijinta, wajibi ne ɗauki nauyinta ya kula da ita har Allah ya bata lafiya.
Wanda ce wanda lalura ta sa ba zai iya wankan janaba ba, shi a karon farko alwala ta haukan shi koko kai tsaye dai taimama zai?
Ai babu inda mai taimama zai yi arwala, a mai janaba zai yi arwala ya sallah, babu wannan wurin. Sai dai arwalar cin abinci ko arwalar kwanta ya bacci. Ya tabbata idan mutum yana da janaba yana so ya ci abinci, to an so ya yi arwala kafin ya ci abincin. In zai kwanta ya bacci kuma an so ya yi arwala ya kwanta ya bacci, kada ya bacci da janaba, ya wanke gaba gare shi ya arwala ya zama sannan ya kwanta ko ya ci abinci. Amma sallah da janaba ba a mata arwala, sai dai taimama. In babu ruwa ko mutum na jin tsoron in yi wanka zai cutu, to nan sai ya taimama ya yi sallah.
Ya ce ko wanda zai yi sallah asuba yana iya bin mai rakatanil fajiri? Sannan raba wurin kwana tsakanin yara waɗanda suka kai shekara 7, shin har da in jinsi ɗaya ne?
Eh, ƙwarai ko. Ai abin da ake tsoro zai iya faruwa ko daga jinsi ɗaya. Aka ce da annabi ya raba masu wajen kwana, duka jinsi ya shiga, jinsin maza ne, jinsin mata ne, inda sun kai shekara 10 duka a rarraba masu wurin kwana. Inda ba hali na lalura irin ta yau ba, mutum na fama da gida matsatse ga yara da yawa, amma duk da haka dai shimfiɗa ka haɗa su kan shimfiɗa ɗaya, a rarraba masu shimfiɗar ya zama suna nesa da junansu. Amma abu ne shafi mai farilla bi mai nafila, wannan matsala ce da an sha magana a kanta. Yana halatta ga mai farilla ya bi mai nafila, saboda hadithin Mu'adh ibn Jabal da ke cikin Bukhari da hadithin Jabir ibn Abdullah da ke cikin Sunan Abi Dawud. Mai nafila mai farilla yana iya bin mai nafila ƙwarai akan dalili ingantacce. Wasu kuma malamai suna ganin hakan bai yiwuwa, amma yiwuwarsa shine daidai. Wallahu alam.
Ko yana halatta mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah lokacin da ya zo buɗe wata haja tashi ko shagonsa?
Eh, babu laifi, kada ya zama al'ada gare shi. Inda ya ga wani abu na gida, gidan ya shiga gidan shi abun ya burge shi, in ya ce masha Allah la quwwata illa billah, babu laifi, amma kai ya zama al'ada ko yaushe ƙwarai.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu daga aya.